Babban Goro. A cikin shirin za ku ji cewa an shawarci manoma da su ƙauracewa yin feshi ko kuma zuba taki a daidai lokacin da suke shirin girbe amfanin gonansu.
An fi son a cire amfanin gona da sassafe lokacin da rana bata fito ba, ko kuma a cire shi can da yamma. Wato amfanin gona yana numfashi, da zarar ka cire su daga jikin bishiyan su, to zai zamo shi wannan amfanin gonan kawai shine zai dinga wannan numfashin.
Kazalika, za ku ji irin shawarwarin da shugaban ƙungiyar makiyaya masu sana'ar madara ta ƙasa reshen jihar Kano ya bayar dangane da irin hanyoyin da za a bi domin dai ƙauracewa rigingimin da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya.
Rungumar kiwo a zamanance, a killace guri guda, a zaɓi shanu waɗanda za su iya kai wa mutum farin ciki, su inganta rayuwar shi, kuma shine zai kai mu ga kowane makiyayi ga gaci.
Daidai lokacin da ƙungiyar Miyetti Allah ta bayyana cewa da fa ce gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen bunƙasa harkokin kiwo, to da babu shakka fannin ya samar da kuɗaɗen shiga masu yawa da kuma samar da aikin yi a ƙasar nan. Waɗannan da ma wasu labaran za mu tauna cikin huhun Babban Goron. Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sani Doguwa ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Babban Goro. Shirin da bisa al'ada kan zama wani dandali da ke tattauna matsaloli tsakanin manoma da makiyaya da kuma fito hanyoyin da ya kamata abu wajen warware su bisa shawarwari da binciken masana da ma shugabancin ƙungiyoyin Fulani da manoman. Duka dai a ƙoƙarin Himma Rediyo na ganin cewa an samu daidaito da bunƙasar tattalin arziki a ƙasar nan. To ma saurare, kai tsaye bari mu buɗe huhun Babban Goron daga batun sabuwar hukumar nan da gwamnatin tarayya ta kafa da za ta kula da harkokin kiwo a ƙasar nan. Wannan sabuwar hukuma dai tana samun yabo daga ɓangarori mabambanta, musamman ma dai da wasu ke ganin a wannan lokaci a iya cewa gwamnatin ta yi farar dabara wajen bunƙasa harkokin kiwo da kuma magance irin ƙalubalen da fannin ke fuskanta. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da fannin kiwon ke fuskanta a ƙasar nan akwai rikice-rikicen da ake samu tsakanin manoma da makiyaya. Musamman ma dai da manoman ke faɗin makiyayan suna shigan musu hanci da ƙudindine ta hanyar cinye musu amfanin gonansu. Su kuma makiyayan ke ganin cewa.